Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraro, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Da Na Sani. Da Na Sani wallafar Mariya Adamu Aliyu ne, wanda ni Rahama Abdulkarim da kuka fi sani da Pinkish Lady zan kawo muku wannan labari. Da fatan za a yi sauraro lafiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da Na Sani, kashi na ɗaya. A nutse ya fito daga cikin tasha, ya tsaya yana neman abin hawa. Can ya hangi mai adaidaita sahu, ya sa hannu yana tseda shi. Dab da shi ya zo ya tsaya. "Ina za ka?" Mai adaidaita sahun ya tambaya. "Ƙofar Sauri," ya amsa masa. "Shigo mu je." Sai da ya shigar da kayansa sannan ya shiga. Yana yi wa mai adaidaita sahun kwatance har ya kawo shi ƙofar gidan. Ya sauka ya biya shi, sannan ya nufi ƙofar gate ɗin. Khadija da Maryam suna falo suna kallo, suka ji sallamarsa. Da sauri suka miƙe suna faɗin, "La, Uncle Ahmed, sannu da zuwa." Ya ƙaraso yana murmushi, "Sannunku." Maryam ce ta anshi jakar hannunsa, inda Khadija ta nufi kicin da sauri. Sai ga ta da ɗan ƙaramin tire ɗin abinci, ta ajiye masa da ruwa mai sanyi. Suka zauna suna gaida shi, ya amsa yana faɗin, "Ina anti?" "Tana asibiti." Ya kalli agogon hannunsa. Tabbas bata isa dawowa ba. To su Mujahid fa? Suna makaranta amma sun kusa dawowa. Ya miƙe zai nufi ɗakinsa. Khadija ta ce, "Uncle, ko ruwa baka sha ba? Ki kamun ɗaki na sai na yi wanka tukunna." Ta ɗauka ta bi shi da shi ɗakin. Bayan ya yi wanka ya zauna yana cin abincin. Sai ga su Zainab ga baki ɗaya suka yi kansa. Abincin ya ajiye a gefe. Abdallah da Mujahid suna kan kafarsa, inda sauran suke gefensa. Yana murmushi ya ce, "Na san za ku yi kewata, wannan karan na daɗe." Abdallah ya ce, "Uncle, idan za ka koma da ni za ka tafi." Yana murmushi ya ce, "Makarantar kuma fa? Na yi karatun a can." "A'a, ka bari dai idan ka gama sai na zo na tafi da kai." Zainab ta ce, "Amma dai ba za ka koma da wuri ba ko?" "Eh, ina tunanin kwana 3 zan yi." Za ta ƙara magana Khadija ta shigo. "Oya, ku fito ku bashi ya ci abinci ya huta. Kun zo duk kuna damunsa da surutu." Ya ce, "A'a, ƙyale su. Su ma zubo musu abinci sai mu haɗu duk mu ci a nan. Sannan a cikin kayana akwai tsarabar da na zo musu da ita, ki ɗauko ki bawa kowa. Ke ma ki ɗauki taki ke da Maryam, sai a ajiye wa Anti Umma nata." Anti Fati na shigowa Khadija ke sanar da ita dawowa Uncle Ahmed. Ko jakarta bata ajiye ba, ta nufi ɗakinsa. Suna tare da yaranta suna cin abinci ana ta hira. Ya ɗago kansa yana amsa mata sallama. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Zuwa babu notice?" "Ya wallahi anti, kawai ji ne ina kewar gida shine na taho." "To aikin fa?" Yayi shiru. Ta zauna tana faɗin, "Bai kamata ka dinga wasa da aikinka ba Ahmad. Sanin kanka ne mun daɗe muna neman aikin nan da ƙyar aka sama maka shi. Ya kamata ka dinga mai da hankali. Idan kana kewar mu ka kira mu mana mu gaisa, ba sai ka zo ba." Ya ɗan ɓata rai, "Haba anti, ai kiya bari mu gaisa kan ki fara faɗa ko?" Ta yi murmushi, "To ya aikin?" "Alhamdulillah, kuma yana tafiya yadda ake so." "To masha Allahu. Bar na ƙarasa, shigowa ta kenan Khadija ke sanar da ni zuwanka, shine na yona." Yana murmushi ya ce, "Ashe kin yi kewata, amma kike min faɗan me yasa na taho." Tana dariya dai ta fice. Sai ƙarfe 4 ya fito daga ɗakinsa. Gidan ya ji tsit, Anti Fati ya tara a falo tana kallo. "Ina yaran?" "Sun tafi Islamiyya." Ta dube shi, "Ina zuwa kuma?" "Zan leƙa ƙofar Masari ne gidan Baba Ƙarami." Ya kamata dai, don kwanaki ya ɗan ji jiki. "Ikon Allah, ai kuwa ban sani ba. To bari na je." Ya fice yana faɗin sai dare zai dawo. Ta bi shi da kallo tana faɗin, "A dawo lafiya, ka gaida shi." Bayan fitarsa ta ji idanunta sun ciko da ƙwalla. Tana tsananin tausayawa ƙanin nata, wanda ya taso cikin maraicin rashin iyaye. Duk da cewar Ahmed na da ƙwazon nema, san baya so ya dogara da kowa, burinsa ya nemi na kansa. Baya da ƙanin babansa bai yi ba akan ya tsaya akan harkar kasuwancinsa, saboda shi ba shi da babban ɗa, amma ya ƙi sam, baya son jingina da wani, ya fi son ya dogara da kansa. Kullum addu'a ta Allah ya dafa masa ya shiga lamarinsa, a kullum tausayi yake bata. Mijinta yayi yayi ya zo ya zauna tare da su yaƙi. Ita ma ta nuna masa ya zo ta bashi jari ya fara kasuwanci, amma ya ƙi yadda. Shi dai buƙatar sa ya samu aikin yi tunda ya kammala karatunsa. Aiki shiru, dan sai da ya shekara 2 a zaune, sannan abokin babansa da ke Kano ya samar masa aiki a kamfanin MTN. Shi ne ya bar Katsina ya taho nan ya fara aikin. A yanzu wata 6 kenan da fara aikinsa. Albashinsa na farko ga baki ɗaya ya tura wa Anti Fati, don ta ci wuyar karatunsa. Tun bayan rasuwar iyayensu komai nashi ya dawo kanta. Ita ta ɗauki nauyin karatunsa har ya kammala. Wannan yasa yake jin ƙaunar matar, don shi ba yaya ya ɗauke ta ba, uwa ce a gurinsa. Shi yasa da ya ji ‘ya'yanta na ce mata Umma, shi kuma yake kiranta da Anti Umma, don ta fi ƙarfin yaya, uwa ce a gurinsa.
Abin hawa ya nema zuwa ƙofar Masaru. Da ƙafarsa ya gangara layin gidan, cikin mamaki yake duban gidan, saboda an canza masa fenti. A gabaki ɗaya gidajen layin gidan ya fi fita daban. A ransa ya ce Baba Ƙarami arziki ya bunƙasa kenan. Bai ƙara mamaki ba sai da ya shiga cikin gidan, gabaki ɗaya an canza masa fasali. Mai gadin gidan ya gane shi, ya miƙe yana faɗin, "Amadu, sannu da zuwa." Yana murmushi ce, "Sannu Malam Idi," suka gaisa. Zai shiga cikin gidan ya ji hon, mai gadi ya miƙe da sauri ya buɗe ƙofar. Wata haɗaɗɗiyar mota ya gani ta shigo cikin gidan. Yana tsaye cikin mamaki, a ransa yana faɗin, tabbas ƙanin baban nashi ya yi kuɗi, don duk tunaninsa shine a cikin motar. Yana tsaye yana jiran ya fito ya je su gaisa, sai ya ga an buɗe ƙofar, mace ta zuro da ƙafafuwanta waje. Cikin mamaki yake dubanta. Doguwar rigar laske a jikinta, ɗinkin bubu, ya yi mata kyau sosai. Ta yafa mayafi wanda kusan shi da babu duk ɗaya saboda share-sharensa. Ta zuro ƙafarta ta fito, idanunta a kansa. Ta so ta gane shi, ta zare glass ɗin idanunta. Sai lokacin ya gane ta, ita ma kuma ta gane shi. "Ahmad," ta kira sunansa. Ya dube ta, ran shi babu daɗi, dan duk yaran gidan da Yaya Ahmad suke kiransa. Amma ita bai isa ta kira shi da yaya ba. Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Aisha, ya kike?" Ta ƙaraso inda yake tana taku ɗaiɗai. "Lafiya lau, saukar yaushe?" "Ɗazu na dawo." A tare suka ranka ya cikin gidan, ɓangaren Hajiya Amina suka nufa, mahaifiyar Aisha. Da fara'a ta tarbe shi suka gaisa, sauran yaran suka fito suna gaida shi. Aisha dai tunda ta shige ɗakinta bai ƙara ganin ta ba. Daga nan ya leƙa sauran fatsin ya gaisa da sauran matan. A fatsin amarya ya tadda ƙannansa, Saratu da Zainab sai Usman. Sun ji daɗin ganinsa sosai. Ya ɗan daɗe a nan don sai bayan magariba ya fito. Ya tsaya a masallacin gidan ya sallar magariba tare da baban nasu, sannan suka koma ciki. Yana zaune kusa da shi ya gaida shi ya amsa cikin fara'a. Shi kam yana ƙaunar Ahmad ɗan yayansa. Baya da bai yi ba ya zauna a gidansa bayan rasuwar iyayensa, ya ƙi amincewa, ya zauna tare da yayarsa. Sannan kuma sanda ya kammala karatunsa ya so ya ja shi jikinsa, amma yaron ya nuna ya fi son ya dogara da kansa. Dole ya ƙyale shi, duk da cewar yana zargin yayar tasa da ziga shi tare da son janye shi a jikinta. "Ya kanan da aikin?" "Lafiya lau baba, komai na tafiya daidai." "Masha Allah, Allah ya taimaka." A nan ya ci abincin dare tare da ƙanin baban nasa. Yana shirin tafiya sai ga Aisha, idanunsa a kanta. Kusa da abban ta zo ta zauna, ya dube ta. "Yaya dai uwata?" "Kuɗi nake so." Yana murmushi ya ce, "Kuɗi har nawa?" 100,000. "Kar ki damu, za ki ji alert anjima." Ta miƙe tana faɗin, "Ina da lecture ƙarfe 10. Don Allah Daddy ka sa a kai min mota ta gurin bakaniken nan. Kwanan nan tana bani matsala." "Kada ki damu, za a duba miki ita kafin ki shirya." Ta fice ba tare da ta kalli inda Ahmad yake ba, sai shi ne ya bi ta da kallo. Ya miƙe, "Baba, zan tafi." "Ok, amma za ka ɗan kwana 2 ko?" "Eh, sai jibi zan tafi insha Allah." "To ba damuwa, Allah ya tashe mu lafiya." Anti Fati na zaune a falo tare da mijinta suna kallo suna hira. Alhaji Ya'u ya ɗago kansa yana amsa wa Ahmad sallama, idanunsa a kansa yana murmushi. "Saukar yaushe?" Shi ma murmushin yake ya zauna yana faɗin, "Tun azahar na iso." "Sannin ka da zuwa." "Yauwa, ya aikin?" "Alhamdulillah." Anti Fati ta miƙe za ta kawo masa abinci. Yayi saurin katse ta yana faɗin ya ƙoshi don ya ci abinci a gidan babansa. Ta zauna tana faɗin, "Kaga su Saratu?" "Eh, mun ji mama muna hira da su." Sun jima suna hira sannan Alhaji Ya'u ya miƙe ya ɗakinsa, yana cewa Ahmad ɗin sai da safe. Bayan fitarsa Ahmad ɗin ya ce, "Ni kuwa anti, abu biyu na bani mamaki a gidan Baba Ƙarami." Idanunta a kansa ta ce, "Kamar me fa?" "Da farko dai wai kuɗi yayi ne haka na ga komai a gidan ya sake?" Tana murmushi ta ce, "Babanka arziki ya bunƙasa. Ka san ya fara siyasa." "Shi kuwa me ya zafi? Duk abin da Allah ya masa sai ya haɗa da siyasa?" "To yana ra'ayi, waye isa ya hana shi?" Shiru ya ɗan gifta, can ya nisa sannan ya ce, "Yaushe Aisha ta zama haka?" Anti ta gyara zama sosai, "Ban gane ba." "Gani ne ga baki ɗaya ta canza cikin lokaci ƙanƙani, na ga har mota gare ta." "Eh, babanta ya sai mata mota sanda ta fara zuwa makaranta." "Kai ma mantawa kai da irin san da yake mata. Komai ka ji ya ce uwata uwata, babu abin da ba zai iya mata ba." "Haka ne kam, dan na gani. A gabana ta tambaye shi kuɗi ₦100,000 ya ce zai tura mata. To kai menene naka Ahmad?" "Haba Anta Aisha, ya mace ce fa, gidan wani za ta je. Bai dace ya dinga mata irin wannan san ba. Kin ga ma shigar da ta yi? Wani mayafi ta sa wanda shi da babu duk ɗaya. Gashi ta sha bleaching ga baki ɗaya ta sake." "A'a, Aisha ba ta bleaching Ahmad. Dama can fara ce, jin daɗi ne sa farinta ya ƙara fitowa." Yayi shiru yana tunani. Tun farko ya san Aisha shagwababbiya ce. Gaba ɗaya babanta ya gama shagwabata, amma bai ɗauka abin ya kai haka ba.
Yanzu anti ya dace ta tambayi kuɗi masu yawa haka ba a tambaye ta me za ta yi da su ba, a ɗauka a bata? To ai kaɗan ka gani Ahmad, dan babu abin da Baba ƙarami ba zai iya yi wa Aisha ba. Haka yake mata kamar ita kaɗai ce ‘yarsa, balle yanzu tana jin kanta gani take yi ta zama babbar yarinya. Allah ya kyauta. Ya faɗi tare da miƙewa. Bari na je na kwanta, oke to sai da safe. Ita ma ta bi mijinta ɗakinsa. Wanka ya fara yi ya zura jallabiya baka mai gajeren hannu sannan ya kwanta. Sai dai lamarin Aisha ya tsaya masa a rai. Ya rasa me yasa ya damu da ita haka. Sannan yana hangen abin da zai je ya dawo na sakamakon san da abbanta yake nuna mata. Saboda gaba ake gudu. Ga uwa uba tana jin kanta a university, ga mota ga kuɗi. Ya san ba za ta rasa mugayen ƙawaye ba. Wanda koda kana da tarbiyya su za su ɓata maka ita. Ballantana kuma ita da sai a hankali. Ya jima yana tunani akan lamarin Aisha. Ƙarshe ya yanke hukuncin zai same ta yi mata nasiha, wataƙila ta gyara wasu halayen nata. Sanda ya fito yara da sun tafi makaranta, tare da sa'anti ya karya, ta miƙe tare da ɗaukan jakarta. Tana duban agogon ta take faɗin na kusa makara fa. Shi ma ya miƙe, ina kuma za ka? Zan je gidan su Musti ne. Oke to mu je sai na sauke ka. Sai da suka hau titi sannan yake ce da ita anti, gobe zan koma. Amma yau nake so zan zauna da Aisha ne mata magana. Ta juyo da dubanta gare shi. Wai me yasa lamarin yarinyar nan ya dame ka ne? Ina gudun fate maka wulakanci, ka san bata ganin kan kowa da gashi. Idanunsa akan ta yace anti, dole na damu da lamarin Aisha, ‘yar uwata ce tunda mahaifinta da mahaifina uwa ɗaya uba ɗaya suke. Kin ga kuwa yafi ƙarfin wasa. Zancen wulakanci daga gyara kayanka sai ya zama sauke mu raba? Duk iya shegenta bana jin za ta yi min. Jinjina kanta kawai tai tana faɗin to Allah ya bada sa'a. Amma da abin da ta yi maka kada ka sanar da ni, dan zaka ƙara min tsananta ne. Idanunsa a kanta, kin tsane ta kenan? Sosai kuwa Ahmad, san bana ƙaunar mutumin da ya raina talaka, yake masa kallon banza. Sam Aisha ta raina mutane kowa bai isa ba, dan kawai mahaifinta yana da kuɗi, ba fa ita kaɗai bace ‘yarsa. Shin wa yake irin wannan halin nata? Anti kada ki ga laifinta, laifin babanta ne, dan shi ya dace ya zauna da ita ya gaya mata abin da ya dace. Sannan ya nuna mata talaka da mai kuɗi duk ɗaya suke a wurin Allah. Sannan wanda Allah ya bawa arziki ba dan ya fi son sa ba ne, talakan kuma ba dan baya son sa ba ne. Amma ko da yaushe sai dai a ta shagwaba ta a bata kuɗi, dole ta raina mutane mana. Fakin ɗin da ta yi sa ya buɗe motar ya fito, yana faɗin sai kin dawo anti. Ta daga kanta sannan ta wuce don kar ta makara. Ana gobe zai koma yana tare da ƙannansa suna ta hira. Hankalinsa na kan Aisha da aka ce masa ta je dina. Duk bayan minti 5 sai ya kalli agogonsa. Yana so ta dawo ya zaunar da ita su yi magana, amma shiru duk sai ya ji ransa babu daɗi. Karfe 10:30 ya miƙe tare da miƙa wa Saratu 1000 ta karɓa tana ta godiya. Ya Ahmad, sai yaushe zaka sake dawowa? Insha Allah ina tunanin kafin azumi zan zo. To Allah ya kai mu. Yana fitowa harabar gidan ya ga shigowarta tana fakin. Ya ƙura mata ido har ta fito, ta nufi cikin gidan. Takaici ya kama shi musamman ganin irin shigar da ta yi. Riga da siket ne sun ɗame ta. Sai ɗan yalolan mayafinta wanda shi da babu duk ɗaya. Da ido ya bi ta, takaici ya ishe shi. Wayar uwarsa ce a wannan halin. Ya san da wuya a samu wanda zai gaya mata abin da take yi ba ta kyautawa. Har ya kama hanyar waje, sai kuma ya canja shawara ya dawo da fat ɗin da ta shiga. Kuka ya jiyo da ya sa shi tsayawa cak ya kasa kunne, don ya tabbatar da abin da kunnuwansa suke jiye masa. Muryar Baba Ƙarami ya ji yana mata faɗa. Yaushe kika zama haka Aisha? Duba agogo ki gani. Karfe 10 ta wuce, wai kina gurin dina. Sanda kika tambaye ni da ƙyar na barki, kuma na ce miki kada ki wuce magariba. Amma duba ki gani, 11 saura. Cikin kuka ta ce, Dadi, ba ma fa a tashi ba tahowa ne don gudun ɓacin ranka. Ya daka mata tsawa. Rufe min baki. Da kina gudun ɓacin raina da tun 7 zaki dawo. Ahmad da ke tsaye a ƙofar falon yana jin abin da yake faruwa. Ya ji daɗi a ransa. Ya kuma ji Baba Ƙaramin ya burge shi, dan bai taɓa zaton zai mata faɗa ba. Da sallama ya ƙarasa cikin falon, inda take ya fara kallo, tana durƙushe tana kuka. Dan yalolan mayafin nata ya faɗi, ya zauna a gefenta. A hankali ya ce, Baba ka yi haƙuri. Rabu da yarinyar nan Ahmad. Na ga alama idan na zuba mata ido haukacewa za ta yi. Dan ina son ta sai na zuba mata ido ta lalace? To ina so wannan ya zama na ƙarshe. Idan kika ƙara kaiwa dare a wajen dina sai na bala'in saɓa miki. A nan kan Baba Ƙarami ya bashi haushi. Ai kawai ya ce ba za ta ƙara zuwa dinan ba kawai. Amma zancen kada ta ƙara kaiwa dare ai bai taso ba. Abba na fita ya ƙara dubanta, har lokacin kuka take yi. Duk da ta bashi haushi, amma sai ya tsinci kansa da tausayinta. Yana so ya yi mata magana yana tunanin zancen Anti Fati, kada ta yi masa wulaƙanci, musamman da ya ga tana cikin damuwa. Haka dai har haɗo ƙarfin halinsa, ya matsa dab da ita ya sassauta murya. Aisha, baba ya fi ki gaskiya. A matsayinki na ‘ya mace bai dace ki je dina ba har ki kai wannan lokacin. Ta dube shi. Ba a tashi ba fa na taho.
Ya gyara zamansa. Zuwa dinner ma gabaki ɗaya bai dace ba. Ta yi masa wani irin kallo. Bai kula ta ba, ya ci gaba. Bai dace ki je duk wani taro da zai kai ki dare ba. Bikin ƙawata ne fa. Ko ma wace ce Aisha? Ta soma hasala, amma ba ta yi magana ba. Yanzu dubi irin shigar da kika kina ‘yar musulma. Ta dubi jikinta sannan ta dube shi. Shi kam kau da kansa ya saboda gabaki ɗaya ya san ƙirjinta a buɗe yake. Me ya samu shigar da na yi? Ke kina ganin wannan ita ce shigar musulunci? Zuwa yanzu ta kai ƙoƙoluwa gurin hasala, ta ɗaga masa hannu cikin fusata. Ya isa haka, Ahmad. Kai fa ba ubana ba ne da zaka saka ni a gaba kana mun faɗa. Yanzu lokaci na ne. A bar ni ne yadda na ga dama, nan gaba ai ba zan yi ba. Ido kawai ya ƙura mata. Kuma kada ka ƙara shiga shirgi na. Ta faɗa tare da tashi ta nufi ɗakinta. Da kallo ya bi ta, siket ɗin da ke jikinta ya bala'in kama ta, wanda idan ta yi wani ƙwaƙwaran numfashi zai iya yagewa. Ya kau da kansa yana girgiza kai, a ransa yana faɗin Allah ya shirya. Sanda ya dawo gida duk sun kwanta, ɗakinsa ya nufa direct, ya yi wanka tare da shirin kwanciya. Har ya kwanta ya ji knocking, ya ɗago kansa, yana faɗin, "Wane ne?" "Ni ce, Ahmad." Murya Anti Fati ya jiyo. Ba shiri ya tashi zaune tare da faɗin, "Shigo mana." Ta shigo tana faɗin, "A kawo maka abinci ne?" "A'a, na ci abinci." "Amma me ya zaune da kai haka kai wannan lokacin? Dan ina shirin kiranka na ji motsin shigowarka." Ya ɗan zamo daga kan gadon. "Kin san na ce miki zan yi wa Aisha faɗa. To ba ta nan ne, shine na tsaya jiranta." Babu alamun mamaki a tare da ita ce, "Yau kuma ina ta je?" Cikin mamaki ya ce, "Dama tana fitar dare kenan?" "Sosai kuwa. Kwanaki da na je duba Baba Ƙaramu ba shi da lafiya, da daddare muka je tare da baban su Khadija, har muka taho ba ta gidan." Ya ji ransa babu daɗi. "Shi yasa na ce ka fita daga shirginta. Mahaifinta ne ya dace mata magana ba kai ba." "To ya kasa yi mata magana, sai kai?" "Anti ya mata magana wallahi. Dan baki ga irin faɗan da ya mata ba har sai da ta yi kuka." "To ai dama abin da ya kamata kenan, sai dai ba lalle ta ji faɗansa yanzu ba. Ice tun yana ɗanyi ake tankwara shi, ba sai ya bushe ba. Dan idan ya bushe, maimakon ya lankwasu, karyewa zai yi. Baba Ƙarami ya kusa makara. Dan tuntuni ya dace a ce ya tsaya ya yi wa yarinyar nan faɗa, ba yanzu da take neman fin ƙarfinsa ba. Yarinyar da bata wuce shekara 20 ba, ka sai mata dalleliyar mota ka danƙa mata, sannan ka dinga bata maƙudan kuɗi, shin me kake zaton zai biyo baya?" Ya jinjina kansa. "Gaskiya anti ta faɗa. Ni kin san damuwata da yarinyar nan anti, yanayin shigarta. Sai ka ce ba 'yar musulma ba. Sannan, kaga, ka daina damun kanka akan yarinyar nan. Inda abin da za ka yi mata shine addu'a, Allah ya shirye ta, shikenan." "To anti, Allah ya shirya ya ganar da ita." Ta amsa da amin, sannan ta ce, "Bari na je na kwanta, sai da safe." Ya amsa da Allah ya tashe mu lafiya. Kamar jiya yau ma tunanin Aisha ya dinga yi, gaba ɗaya yarinyar ta canza. Duka duka wata 6 kacal da barinsa garin. Amma ya ga canjin da yake zaton a shekara bai dace a ce ta yi shi ba. Ya taɓe baki a ransa yana faɗin Allah ya shirya. Washe gari sai ƙarfe 10 ya fito. Yana gama breakfast ya duba anti, "Ni zan wuce. Ina Alhaji?" "Ya fita tun ɗazu, yana da ɗaurin aure ne." Ya miƙe, "To bari na tafi, lokaci na tafiya. Gashi sai na je mun yi sallama da Baba Ƙarami." Ita ma ta miƙe, sai da ta raka shi har bakin gate. Ya dube ta. "Yau ba za ki je aiki ba ne?" "Sai ƙarfe 12." "Ok, to anti, ni na wuce." Ta bi shi da addu'ar a sauka lafiya. Yana shiga gidan ya hango ta ta fito. Yau ma ta sa ɗamammun kaya. Doguwar riga ce fitted gown. Mayafin na an ɗora shi akan kafaɗa. Ba amma ya fashi ba. Ta dai ajiye shi a gefen kafaɗarta. Ya ƙura mata ido yana takaicin wannan abu. Mace har mace, amma za ta gama tallata kanta a titi. Wata yarinya ya ga ta fito tana biye da ita, idanunsa a kanta. Bai santa ba, kasancewar bata cikin 'ya'yan Baba Ƙarami. Ta dube shi har da ɗan risinawa tana faɗin, "Ina kwana?" Ta burge shi matuƙa, ya amsa sannan ya mai da kanshi kan Aisha, wadda ya lura ba ta da niyyar gaishe shi. Kuma ya san ba zai wuce abin da ya faru jiya ba ne ya sa ta yi hakan. Tunda Aida tana gaishe shi, duk sangartarta idan sun haɗu tana cewa, "Ahmad, ina kwana?" ko "Ina wuni?" Daga haka ba ta ƙara komai, to yau hakan ma bai samu ba. Yarinya da ke biye da ita ta miƙa mata jakarta da wayarta, ta buɗe mota ta shiga, ta rufe, yana kallon ta har ta tashi mota ta nufi hanyar fita. Sai sannan shi ma ya nufi hanyar cikin gidan, ransa babu daɗi kwata-kwata, wato daga gyara kayanka sai ya zamo sauke mu raba. Shi kam ya sa a ransa ko a gobe ya ga ta yi ba daidai ba, sai ya gaya mata, sai dai in ta ji haushinsa. Ai mai son ka shine yake gaya maka gaskiya. Masu sauraro, ga sabuwar tafiyar da na sani. Muna fatan shine irin labarin da muke nema, kada mu da na sani. To ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.